Ga muhimman abubuwan da suka faru a yau a Iran, Amerika da Isra'ila da kuma sauran ƙasashen duniya. Duniya na kallon yadda rikicin Gabas ta Tsakiya ke shiga wani sabon salo mai matuƙar haɗari. Jerin hare-hare, barazana, ƙarin farmaki da rahotanni da ke yawo sun ƙara jefa al'umma cikin fargaba da ruɗani. Wannan rahoton na musamman ne zai fayyace muku muhimman abubuwan da suka faru da kuma abin da hakan ke nufi ga duniya baki ɗaya a yau. Iran ta sanar da cewa ta shirya harba makamai masu linzami guda 200 a daren Litinin. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ambato kakakin rundunar dakarun juyin juya halin Iran ya ce an kai hari ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma helkwatar rundunar sojojin saman Isra'ila. Har ila yau, rundunar ta ce gaba kaɗan za ta bayyana girman ɓarnar da hare-haren suka haddasa. Sai dai kawo yanzu ofishin Netanyahu bai fitar da wata sanarwa ba game da makami mai linzami na Kheibar. Rundunar Iran ta ce ta yi amfani da makami mai linzami na Kheibar wajen kai farmaki kan birnin Tel Aviv, Haifa da gabashin Kudus. Mataimakin babban hafsan sojojin Iran, Muhammad Reza Ashtiani, ya bayyana makamin a matsayin na zamani wanda ke iya ɗaukar abubuwan fashewa masu nauyin kilo 1,500. Haka kuma, Iran ta ce ta kai hare-hare kan sansanin sojojin saman Amurka na Ali Al Salim a Kuwait da wani jirgin ruwa a tekun Indiya. Saudiyya ta tabbatar da harin jirage marasa matuƙa matatar mai ta Ras Tanura wanda kamfanin Saudi Aramco ke gudanarwa. Mahukunta sun ce an samu nasarar kashe gobarar cikin gaggawa tare da bayyana cewa ɓarnar da aka samu ƙaramar illa ce. Duk da haka, Ras Tanura na daga cikin manyan cibiyoyin samar da mai a duniya, lamarin da ya sa kasuwancin duniya ke cikin tashin hankali. Isra'ila ta kai hare-hare a Beirut da kudancin Lebanon. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutum 31 sun mutu yayin da 149 suka jikkata. Babban hafsan sojojin Iran, Eyal Zamir, ya bayyana cewa an fara wani farmaki mai girma kan ƙungiyar Hezbollah wanda zai iya ɗaukar kwanaki. Ma'aikatar tsaron Kuwait ta sanar da cewa wasu jiragen yaƙin Amurka sun faɗi a safiyar yau, amma matuƙan sun tsira ba tare da mummunan rauni ba. Ana ci gaba da bincike kan musabbabin lamarin. Gwamnatin Najeriya ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin da su kwantar da hankalinsu tare da fifita tattaunawa maimakon faɗa ko in ce yaƙi. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta jaddada muhimmancin bin dokokin ƙasa da ƙasa da kuma ƙa'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Farashin mai na iya tashi sakamakon hare-hare kan cibiyoyin makamashi. Yiwuwar rikici ya faɗaɗa zuwa yaƙi mai girma tsakanin ƙasashe da dama. Tsaro a yankin Gulf da Gabas ta Tsakiya na cikin mummunan barazana. Rikicin da ke wakana yanzu rikici ba ne na ƙasashe kaɗai ba, rikici ne da zai iya shafar tattalin arzikin duniya. Masu sauraro, shin ya kuke gani game da yadda ƙasar Iran a yanzu take faɗaɗa yaƙinta ba ga Isra'ila ba, ba ga Amerika ba, ba ga ma sauran wasu ƙasashen da suke ɗauke da sojojin Amerikan ba? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin kuna fata wannan yaƙin ya ci gaba har Iran ta kawo ƙarshen Isra'il, ko kuma kuna fata wannan yaƙin ya dakata? Mu ji ra'ayinku a comment section. Da wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku yi follow ɗina domin na samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya da kuma dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba.